Wannan yana da alaƙa da ciwon nono. Za ki riƙa jin wani ɗan zafi-zafi a cikin nononki, ko kuma za ki riƙa ganin bakin nonon yana yin ƙuraje. Wata kuma bakin nonon nata sai ya riƙa yayyankewa. Babban illar shine nonon da za ki taɓa sai ki ji akwai wani ɗan ƙulu ya fara, sai ki ɗauka ba komai ba ne, komai ne. Sanyi yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo waɗannan matsala ta ciwon nono. Shi yasa muke gaya muku, duk wadda ta tashi ta ga nononta na ciwo ko kuma yana ƙulalai ko yana ƙuraje a bakin, to ya zama wajibi ki ma kanki ƙiyamun laili akan daina mu'amala da shan ruwan sanyi da wanka da ruwan sanyi. Wannan shine rigakafi na gaskiya. Idan aka yi rashin sa'a kin fara samun wannan ƙulalai na cikin nono, kina so ki taimako na gaggawa wanda cikin yarda Allah da ikonsa kafin abin ya ci tura zai magance miki wannan matsala ta ciwon nono, ko da ba ƙulalai, kuma ko da ya fara ƙulalan kaɗan kaɗan, idan kika yi amfani da wannan haɗin da za mu gaya miki, in Allah da zai baje cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai me Allah Ubangiji ya ba ku ikon daurewa ku riƙa yi kamar yadda aka faɗa muku. Ga yanan shi ma mai sauƙi, mai arha, abu ne ko ina gashi nan. Me sunan shi? Turmeric, ko ka kira shi da kurkur. Turmeric da Turanci, kurkur da Hausa. Ga waɗanda suke cewa ba su san meye kurkur ba, ku je wajen masu sai da ɗanyar citta, za ku gan shi yana nan ana zuba shi, shi ma ku ce kurkur. Idan kuma busasshe ne, za ku gan shi jajawur ko kuma a ce yellow pat, shi ake kira da kurkur. To wannan garin kurkur shi za ki riƙa ɗiba ƙaramin cokali, sai ki tafasa shi da ruwa. Bacin kin tafasa sai ki tace. Bacin kin tace shi sai ki sa zuma cokali ɗaya, sai ya zamanto shine farkon abin da za ki karya da shi da safe. Da daddare kafin ki kwanta, in kin ci abinci, shi dai wannan garin turmeric ɗin, garin kurkur, shi za ki ɗiba ƙaramin cokali ki dafa, sai ki tace, sai ki sa zuma, sai ki sha. In dai kika riƙe wannan, duk yadda ciwon nono yake da kuma ƙulalai, ta yarda kar ya zamanto kansa, kai ko ya zama kansa, ki riƙa dafa wannan kina sha, in Allah ya yarda sai kin samu lafiya. Fatanmu shine Allah ya baku lafiya kuma Allah ya baku ikon haɗawa.